Sannan na biyu, akwai wata bishiya wanda mu a can ake ce mata bishiyan gidan masu kuɗi. Da Turanci ana ce mata masquerade. Duk wanda ka gani a gidansa to mai kuɗi ne. Kun gane bishiyar? Wata doguwan bishiya. Kun gane ta? Akwai tagarin nan? Wata doguwan bishiya. Kunnanta kamar na mangoro. Akwai a gidan honorable. To wannan bishiyan, wata rana ina zaune cikin iyayenmu manyan ƙasa na sarauta, sai ne buga yake cewa ɗansa ne yake gaya mu, ya ce mahaifinsa yana da ciwon suga da hawan jini shekara 20, amma Allah shi nasararsa ya daɗe yana shan magani, amma bai sha maganin da ya ji daɗi da ƙarin lafiya har ya mance da wannan shugan ba, kamar wannan ganye guda 30 da ruwan da bai wuce fiye wata guda 4 ba. Yawwa, gashi nan. Da wannan bishiya tun daga ganyenta har sassaƙenta har saiwata magani ne. Domin ita wannan bishiyar idan mutum ya ɗebi guda 20 ɗinta 30 ya tafasa, bayan ta yi maganin hawan diabetes kuma tana maganin hawan jini. Sassaƙenta da saiwarta kuma in mutum yana tafasawa ga matan da take da matsala na fibroid, ko da an ce za a mata aiki, in ka ɗora ta akan wannan so 3 a wuni, da izinin Allah in aka yi sati 2 zuwa sati 8 ba za a je a yi aikin ba sai an ga canji. Tama me yasa muke shan magani na itatuwa da na musulunci muke cewa ba mu warkewa? Aka ce ba mu bi ka'ida ba ne. Duk maganin da aka sha na ice ko ganye yana fara aiki a jikin mutum ne daga sati 4 zuwa sati 8. Ashe kaga sai ka yi haƙuri, kamar yadda Allah ya ce wa manzon Allah, sanuqri'uka
سنقرئك فلا تنسى.
Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yawaita karatu, Allah ya ce masa wallahi shi ne.
Mun gane shi.
Yanzu wannan sai da shi ake?
Akwai daji da yawa.
To kun san wani abu? Wallahi alazim inda aka sai capsule ɗin wannan daga 20,000 ne zuwa 10,000 capsule ɗinsa. Kuma yanzu masu matsalan ciwon hanta na hepatitis, kun ga yadda yake da saiwansa, me kuke ce masa a nan garin? Wallahi shi ne. To wallahi kun san wani abu? Wannan abun ni na san wanda ya sa kuɗi mai yawa a kawo masa shi wallahi. Wallahi abin da ya gaya min kenan. Kun ga yanzu wannan? Kun ga wannan? Yanzu mutum ya busar da shi. In zai niƙa, a nan gaya muku yadda suke haɗa maganin. In sun haɗa maganin a turance suna ce masa immune system. Idan suka busar da wannan, suka niƙa shi, sai su kawo ganyen zogale da garin zogale sai su sa ganyen zogale da 'ya'yan zogale, sai su kawo masa citta, sai su kawo masa tafannuwa. In ya zama gari, mai ciwon sikila in ana bashi a cikin madara, a cikin sati 8 suka ce ake samun waraka da izinin Allah. Wannan shine cankafedra. To shi kadai yana maganin ciwon hawan jini. Wannan dogon bishiya ganyenta Guda 30 yana maganin ciwon suga kuma yana maganin hawan jini. Sassaƙensa da saiwarsa kuma in namiji yana da matsala na mafitsara sakamakon an ce ƙwayoyin halittarsa baya iya aihuwa, suka ce zai iya tafasawa, amma adadin kar ya wuce gram 200 ko 400 da sassaƙen da saiwar. Shine ka nemi wanda bai wuce tsayin yatsanka ba guda 5, jijiyar kenan. Sassaƙen kuma ya zama faɗin hannunka wanda bai wuce ɗaya ba ko biyu. Ruwan kuma aka ce kar ya wuce pure water guda 8. Da ka iya sa masa tafannuwa don saboda in akwai bacteria ya cire. Da ka iya ƙara masa da citta kuma don ya ƙara masa sinadarinsa ƙarfi, yana cire cutar da yake raɗaɗi a jikin mutum. To idan mutum yana shan sa yana da taimakawa wajen matsala na rashin aihuwa ga namiji ko ɗaukewar sha'awa wanda ba aihuwa yake so ba. Sai cuta ta uku